Ka sani, hassada har imani ana masa hassada, har imani ana hassada a kansa. Asalin hassada shine tamanni zawalin ni'imati anil ghayr, kai burin ni'ima ta gushewa wani, shine ake cewa hassada. Allah ya ba mutum arziki, ka dinga burin ya talauci. Ya ba shi ilimi, ka dinga burin ya zama jahili. Ya ba shi mulki, kai burin ya gushi. Ya ba shi alfurma da ɗaukaka, ka ji haushin wannan ɗaukakan, kai burin ta shige, babu gaira babu dalili. Wannan shine ake cewa wato ainihin hasada. To duk wata nima ana mata hasada. Shi yasa manzo sun ya ce ista'inu ala qada'il hawa'ij bil kitman fa inna kulli dhi ni'matin mahsud. Ku nemi taimako wajen biyan bukatunku da ɓoyewa. In kana neman wani abu na alheri ka ɓoye, sai ka same shi kafin ka bayyana, domin dukkan ma'abocin ni'ima abun yi wa hasada ne. In ka ga ba a maka hasada, to kai ba komai ba ne a cikin al'umma. Amma in kai wani abu ne, dole sai ka sami maka hasada. Ko tsoron Allah kake da shi, wani sai ya maka hasadan tsoron Allah. Don me yasa ka zama mai tsoron Allah, mutumin kirki? Shi burinsa ka lalace kai ma kamar yadda ya lalace. Ballantana a ce arziki ne, an ganka kana walwala, wannan ma mahasadanka za su yi yawa. So da haka duk wani wanda Allah ya bashi ni'ima, to akwai mahasada a tare da shi. In ko baka son a maka hasada, to sai dai ka talauta kanka, ka walakanta kanka, ka zama ba komai a cikin al'umma ba. To nan kan ba za ka samu masu maka hasada ba. Amma in dai za ka nemi daraja, ka nemi ɗaukaka, ko ta addini ne, sai ka samu wanda yake maka hasada. Wa shakauta min zulamin wushati wa lam tajid za su'dadin illa usiba bi hussadi, ma zilta ya sibt al-kirami muhassadan wattafihu al-miskini ghairu muhassadi. Yace kana ta kokawa, ana ta kawo gulmanka, ana maka hasada. Yace to ai ba za ka taɓa samun mutum mai shugabanci ko mai wata ni'ima da ɗaukaka face ana masa hasada. So da haka ba za ka gushe ba ya kai mai daraja ana maka hasada. Yace attafihul miskin, attafi shine wanda bai da kima, bai da komai, miskini. Yace ghairu muhassadi, wannan ba a masa hasada. So in kaga ba a maka, to kai ba komai ba ne a cikin al'umma. To amma hasada kuma, kamar yadda Bahaushe ya ce, hasada ga mai rabo taki ne. Kar ka damu da ita. Idan ka ɗaga hankalinka cewa wasu suna maka hasada, suna adawa da kai, ayya, ka sha wahala a rayuwa. Sai kullun damuwanka ta ya za ka kare kanka daga hasada, ta ya za ka kare kanka daga abokanin gabanka. Shikenan kullun cikin damuwa, ka kwana baka yi bacci ba. Ka je ka shiga wajen yan tsubbu su dinga wahalar da kai, su ce wallahi an saka a gaba sai ka tsaya. Su je su ci kuɗinka, su yi maka 419, har ka koma wajen bokaye, ka je ka yi asaran imaninka da sallolinka. Ai an sa ni a gaba, wallahi akwai makiya. Su ƙara ruɗa ka, su ce lalle ko an sa ka a gaba, wallahi akwai wanda suka sa ka a gaba, dole sai ka tsaya, har ka tafi wurin masu tsafi. Shikenan ka yi asaran imaninka, kuma ka rasa kwanciyar hankali da nitsuwa a rayuwarka ta duniya. Duk wanda yake damuwa da irin wannan abu bai da nitsuwa. To tunda dai kowa yana da mai hasada, me ya dame ka? Me mai hasadan zai ya isa ya hana abin da Allah ta'ala ya niyan ya baka? Ya isa ya hana ni? Ya isa ya dora maka bala'in da Allah ta'ala bai kaddara maka shi ba? To kai tawakkali ga Allah. Amma mutane da yawa wallahi malam suna cikin rudu, wai suna da makiya. Sai mutum ya damu, wallahi yana da magauta, magauta sun sa shi a gaba. To ai wani sun ci riba akan ka ai, tunda har ka damu da su. Masu hasada sun sa ni a gaba, wallahi ina da mahasada, shi yasa nake kaffa kaffa. Shikenan sun gama da kai. Amma da za ka ɗauka babu su kwata-kwata a duniya, kana da shi ne, amma ka ɗauka baka da maki, baka da mahasadi, ba mai maka hasada, ba mai maka kiyayya, wallahi za ka kwanta kai bacci, ba abin da ya shafe ka. Kuma ba wanda ya isa ya zo ya ɗauke ka wawa, ya zo ya maka 419, ya cuce ka, ya ɗaga maka hankali, ya karɓi dukiyanka, ya ce wai yana maka wani aiki domin ka ga bayan maƙiyanka. Wannan ya ɗauke ka baka san me kake yi ba ne. Kai tawakkali ga Allah, wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Shikenan magana ta kare. Wallahi da mutane za su dogara ga Allah da sun futa. Ai in kai tawakkali ga Allah, sai Allah ya yaƙi maƙiyin naka ma. Sai ya zama yana me yana yaƙi da Allah ne. Don manzon sama ya ce, Ubangiji ta ce, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda yake gaba da masoyina, to ina sanar da shi akwai yaƙi tsakanin shi. In dai kai tawakkali ga Allah, kai masoyin Allah ne, duk mai gaba da kai yana gaba da Allah ne. Allah yana sanar da shi sai ya yaƙe shi, akwai yaƙi tsakaninsa da shi. Ba shi kenan ka huta ba? Amma in ka dogara da bokaye ko da malamai, a'a, su ne za su yi maka addu'a, su za su rubuta maka wasu abubuwa, ka je kai tai kana ta fama. Wallahi malam za ka ji tausayin al'umma. Idan ka je aikin haji, sai ka ga wani da tarin takardu, malamai suna walar da shi, ya karanta wannan, ya karanta wannan.
Wai maganin makiya da mahassada wanda suka sa shi a gaba. Shi bai tsaya ya bauta wa Allah ta'ala yadda ya kamata ba, yana nan wai yana fama da makiyansa da mahassadansa. Tun za ka samu kwanciyar hankali, addinin ka ya tafi daidai ko rayuwanka ta tafi daidai? A je a dinga wahalar da kai, a hana ka bacci, a hana ka kwanciyar hankali, kuma arzikin kullum baya baya zai dinga yi, baka da nitsuwa. To amma in ka dogara ga Allah, Allah sai ya isan maka. To Yahudu su ne iyayen hasada, har imaninka ana maka hasada da shi. Kuma a mu ma a cikin mu akwai irin wannan. Wallahi wani zaka ga yana jin haushin mutanen kirki. In dai zaka yi addini nan, wallahi wani ji yake kaman ya buge ka. Saboda me? Saboda shi bai samu yayi ba, yana maka hasada, har lahiran ma yana maka hasadanta. Kar ka je ka shiga aljanna shi ya tafi wuta, gara ku tafi wutan kawai gaba ɗayan ku. To irin wannan duka ba a sauraron su. Ka je ka riƙe addinin ka, ka riƙe Ubangiji subhanahu wataala. Idan ka yi haka, ka ci riban rayuwarka ta duniya.